Ka ja 'ya'yanka a jiki sosai ba, jika sosai ba, to kar ka sa ran kuma za su iya sallama maka a komai, domin suna da tunaninsu. Ba kai musu barbarar tunani ba. Su lokacin da suka rayu da kai, ba wata shawara kwakwara kai da su, babu tsari, babu komai, kawai kallon su kake. Kila ba abin da ka iya sai dai kai faɗa ko kai tsawa ko kuma ka bar kowa ya abin da ya ga dama. To irin wannan yana haifar da kai ma ba za ka ga yadda kake so tsakanin kai da su ba. Shi yasa muke cewa zaman dandali tun suna yaran nan a ɗan jajjawo su a jika, a ringa jin tunanin kowanne, a ringa ƙarfafa musu gwiwa, a ringa saita su. Shi zai sa in suka girma su juyo wajen ka don shawara da shauransu, domin sun san za ka yi musu abin da zai zama ya zama alkhairi gare su. Wannan badakalar ko wannan kwamacalar tana nan a gidaje da yawa. Rigingimu tsakanin iyaye da suka gama aiki ko suka girma, musamman waɗanda ba su da shi, an gama ya zo na karɓan fansho, kila fansho ma bai kafa 20,000 ba wanda yake karɓa, ga 'ya'ya kuma sun girma, su ma sun tara 'ya'ya, kuma sannan su ma samun su bai kai ya kawo ba, kuma ya ɗora nauyi mai yawa a kansu, a samu saɓani. Amma su abin da za su yi rashin kirki, komi rintsi, sai sun ware wani abu yana tafiya wajen mahaifinsu, komi rintsi, komi talauci, saboda neman albarka, saboda hidima, saboda kaza, sai sun ware. Idan sun san kuɗin yana almubazzarancin su, to sai su takunkumi, su ringa sayan abubuwan buƙatar suna kaiwa. Yawa, ba wai su sakan masa kuɗi a hannu ba. Idan da wani ba a sanin ya yake kashe kuɗi, ko nawa kuka kai masa, sai ya ce muku kai kuɗi sun ƙare kawai, kuɗi nake so, ko buƙata kaza, ko ka gidan nan ba kaza da shauran. Ko kuma kuna ganin wannan abin da kuka bayar, kila iyalin ku sun fi nasa, amma kuma kila shi kuke maneji kamar haka, amma shi gashi an zo masa da shi wani abubuwan rintsi ne mai yawa. Saboda iyaye sai sun shiga taitayinsa irin wannan na rashin tsinewa iyaye da 'ya'ya, da kuma rashin nuna ba sa komai, ko kaka yaro yake shi masa albarka, a karfafe shi.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.